أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam da mahalartu. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Mustafa.
To akramakallah, da yake za mu shiga cikin shirin kai tsaye, a satin da ya gabata kusan kun kammala mana bahasi akan cewa wane ne farkon wanda ya yi imani, wadda dalilan da kuka bijiro da su akan cewa Imam Ali shine mutum na farko da ya yi imani. To kuma yanzu muna so mu ji dalilai na waɗanda suke cewa Khalifa Abubakar shine mutum na farko da ya yi imani da manzan Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين.
اللهم صل على محمد
Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka ambata zamanmakin da suka gabata, mun kawo hadisai daga uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi waɗanda suke ɗauke da lafuzza ƙarara waɗanda ba sa ɗaukar wata ma'ana face cewa Imam Ali alaihi salam shine farkon wanda ya fara imani da karɓa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan yasa Ibn Kathir da duk waɗanda suka bakansa aikin sai sun raunata hadisan nan, musamman malaman da suka zo daga baya sun lura da cewa hadisan suna ɗauke da wani saƙo ne da baya karɓar tawili, baya karɓar dama da hagu.
Na'am.
Wannan yasa ba su da abin da ya rage musu face su rufe idanunsu su raunata isnadin hadisin.
Na'am.
Saboda wani saƙo ne hadisan suke ɗauke da shi da ba zai taɓa karɓar wani tawili ko canji ba. Wani abin da yake da alaƙa da Imam Ali alaihi salam, wanda kuma mun faɗa ƙa'ida ta asasi ta asali, shine uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi da kan shi ya faɗi wane ne ya fara imani.
Alaihi afdalus. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Kuma duk wani da zai faɗi farkon wanda ya fara imani, ma damar maganarsa ba ta tuƙewa ya zo a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alhaqqu wal insafu wata shaida ce a duniyar karatu da hankali da ba kammalalla ba.
Sallallahu alaihi wa
Me yasa?
alihi.
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shi aka aiko, kuma shi ya san wanda ya fara karbawa.
Sallallahu alaihi wa Sosan gaske.
Duk wanda zai faɗi magana, mun faɗa hadda waɗanda suke a wannan gidan, to maganar su bata kai kima da darajar ta uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ba.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wannan yasa akan cewa Imam Ali alaihi salam ne ya fara imani muka wadatu da zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da kuma na Imam Ali alaihi salam, da kuma cewa makiya sun kasa su yi inkarin wannan falalar ta Imam Ali alaihi salam, alhali suna lokacin zagi da kushe Imam Ali alaihi salam.
Alaihi salam. Na'am. Alaihi salam sosai.
Akwai sahabbai da dama da suka faɗa cewa Imam Ali alaihi salam shine ya fara imani, illa kawai ba buƙatar zantukan su alhaqqu wal insafu a wannan muhallin, saboda duk cikar su maganar su kawai tana da kima ne saboda ta dace da abin da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya faɗa.
Na'am. Sosan gaske. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wa illa in muka kau da kai daga shaidar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, zantukan su duka ba su da kima, ba su da daraja a duniyar karatu, saboda duk cikar su suna ba da labarin wani abu ne da ba sa nan.
Abu ne.
Ba wai ana cewa ba amintattu ba ne, kalla, amintattu ne, Amma bahasi ba kawai dan mutum yana amintacce in ya ba da labarin abin da ya auku da bai gani ba ko bai ji ba ko baya nan ba a karɓi shi da shi.
Na amintacce ba ya naƙalto. Mhm, mhm,
Wannan kowa ya sani maganar sika a ilimin hadisi tana da kima da daraja ne in ya ba da labarin wani abu da ya gani ko ya ji.
mhm, mhm. Ko ya ji sosan gaske.
Amma ma damar yana ba da labarin wani abu ne da ya auku ko dai ba a haife shi ba ko yana ko baya a muhallin aukuwar wannan abin, wannan wani abu ne a duniyar masu hankali da ƙada'an za su ce wani ya ba shi labari.
Na'am.
Wa ya ba shi labari?
Shi ma wannan wani sabon bahasi ne sosai.
Kaga wani sabon bahasi ne kawai. Ƙarshe a ce muna kyautata zato daga manzon Allah suka yi inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a.
La yughni min al-haqq shay'a.
Illa yanzu bahasi shine me dalilan masu cewa Khalifa Abubakar shine wanda ya fara imani.
Mhm,
Wannan mun zaɓi mu karanta abin da Ibn Kathir ya faɗa, musamman ma da ya zama cewa da duk abin da ya mallaka na ƙarfi yana ƙoƙari ya tabbatar da cewa lalle Khalifa Abubakar shi ya fara imani.
mhm, mhm.
Wannan bare bayan ya kawo zantuka na magabata masu tabbatar da cewa Imam Ali alaihi salam shi ya fara imani da wasu ba'alin hadisai, sai yake cewa a haska mana ibararsa: wa qala akharuna awwalu man aslama min hadhihi al-umma Abu Bakr as-Siddiq.
Alayhi salam. Mhm. Na'am.
Wal jam'u bayna al-aqwali kulliha anna Khadijata awwalu man aslama min an-nisa.
Na'am.
Wa qila ar-rijal aidan, wa awwalu man aslama min al-mawali Zaid ibn Haritha, wa awwalu man aslama min al-gilman Ali ibn Abi Talib, فإنه كان صغيرا دون البلوغ على المشهور.
Mhm. Na'am.
وهؤلاء كانوا إذ ذاك أهل البيت. Yake cewa mu tsaya iya wannan ibara ɗin.
Mhm.
Yake cewa wasu sun faɗa daga cikin malamai,
Mhm.
wanda kaga shi kan shi da su zantukan wa ya fara kawowa masu cewa Imam Ali alaihi salam ya fara imani.
Sosan gaske.
To sannan ya ce wasu kuma daga cikin malamai ko mu ce magabata sun ce wanda ya fara imani a wannan al'umma shine Khalifa Abubakar.
Na'am.
Ya ce wal jam'u, sai dai malaman nan sun yi ƙoƙari duk su haɗa zantukan da aka ruwaita cewa mu ce a mata na Khadija.
Mhm.
Wasu malaman suka ce la, ku daina maganan mata, har a maza ita ta fara imani.
Mhm.
A bayi mu ce Zaid ibn Haritha, a maza a yara ƙanana mu ce Imam Ali alaihi salam. Me yasa muke da buƙatar mu kai Imam Ali a cikin yara?
Sai an rarraba.
Saboda shi ne ya kasance yaro bai kai shekarun balaga ba akan abin da yake mashhuri a duniyar malamai.
Mhm. Na'am.
Me yasa kuke da buƙatar ku fara neman waɗanda suka yi imani a cikin waɗannan mutanen? Suka ce saboda waɗannan su ne suke zaune gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Mhm. Na'am.
Wannan kaga su kansu malaman nan da suka zo suka fara jam'i ɗin nan, me yasa suka fara da waɗannan?
Mhm.
Sun faɗa saboda su ne 'yan gida.
Suke sosai.
Saboda haka manzon Allah da aka aiko shi ina ya dosa?
Gidan sosai, sosai.
Gida aka ce ya tafi. Saboda haka a bisa ɗabi'a suwa zai fara isar ma? Mutanen gida.
Da su waɗanda suke cikin gidan.
Yawa.
Mhm.
Wannan malaman nan da suka yi jam'i da sun yi la'akari da ƙa'idar da muka faɗa da ba su ba kansu aikin wannan jam'in ba.
Mhm.
Cewa su tambaye mai muƙamin qaba qausaini aw adana, su tambayi wanda aka aikon da kanshi ya gaya musu wa ya fara imani.
Mm. Sun huta.
Amma me yasa za ku zo ku fake labarin wasu da ba sa nan?
Mhm.
Kuma suna nan ba su aka aiko ba. Zai iya yiwa su kuskure akan wanda ya fara, wayan manzon Allah ya fara isar ma da sako.
Sosai. Sosan gaske.
Shi kadai ne in ya faɗa za a ce 100 bisa 100 tabbas shi ya san wanda ya fara karɓa abin da ya zo da shi.
Tabbas zai zama ɗari bisa ɗari. Sosai, sosan gaske.
Amma malaman nan gabaki ɗaya suka kau da kai da wannan ƙa'ida ɗin ta asasi, suka je zuwa menene kame-kame. Me yasa? Saboda kadiyya tana da alaƙa da Ali alaihi salam. Wannan yasa waɗanda ba su yi kame-kamen ba suka tafi akan Imam Ali ne.
Alaihi afdal
Wannan yasa wasu malaman ma suna faɗin a duniyar karatu sanannen abu shine Ali alaihi salam ya fara imani.
Mhm.
To amma yanzu ka ce wasu sun ce Khalifa Abubakar ne, duk wannan muƙaddimar da kake yi Ibn Kathir tana nuna fa na farkon nan fa yana cikin waɗannan mutanen gidan fa. Sai yake cewa ko haska mana, wa awwalu man aslama min ar-rijal al-ahrar Abu Bakr Wa islamuhu kana anfa'a min Islami man taqaddama dhikruhum idh kana sadran mu'azzaman wa ra'isan fi Quraish mukarraman wa sahiba malin wa da'iyatan ila al-islam wa kana muhabbaban muta'allifan yabdhalu al-mala fi ta'ati Allah wa rasulihi kama sayati tafsilu.
Na'am.
Waɗannan yake cewa wa awwalu, sai suka ce amma muka fita gidan nan, tunda yanzu wani zai ce to inda kun tsaya a cikin gida, wannan yana nuna dole cikin su ku yarda wani ya fara imani.
Sosai.
Suka ce la, mun fara da mutanen gida ne, amma in muka fita wajen gida to Khalifa Abubakar a cikin mazaje manya kenan a harar da ba bayi ba, to shi ya fara imani.
Na'am.
Wa islamuhu, musuluncin shi kuwa ku sani duk ya fi musuluncin waɗanda suka gabata fa.
Ya fi na Khadija, ya fi na Imam Ali, ya fi na Zaidu.
Ya fi na Khadija, ya fi na Imam Ali, ya fi na Zaidu, duk ya fi su. Me yasa manzon Allah ya gaya muku?
Na'am.
Kalla.
Ijtihadin shi ne.
Ra'ayi ne a saman iska. Yace iz kana sadaran mu'azzaman, saboda babban mutum ne. To saboda yana babban mutum sai menene? Wa ra'isan, shugaba ne a cikin Qurayshawa, mukarraman, abin girmamawa ne, sahiba malin, ma'abuci kuɗi ne. Na Khadija fa ya manta da ita. Wada'iyatan ilal islam, yana kira zuwa ga musulunci. Yanzu ya fara kiran ga musulunci ne ko tun kafin aiko manzon Allah ya fara kiran?
Wallahi malam, to ya kamata yi
Ya kamata yi tsaya yi wannan lissafin. Wannan duka ya aka yi, Allah ne da manzon Allah kawai za su faɗi musuluncin wa ya fi. Shi ma manzon Allah me yasa zai faɗa? Saboda ma yantiqu anil hawa ne in huwa illa wahyun yuha.
anil hawa sosai.
Wa illa ta ina kai wannan malamin ka tsaga zuciya, ka kalli waqi'u da reality, ka gano wane ne imanin shi yafi na wani? Ta ina ka gano wannan? Balantana mai maganan nan yana nan aka yi aiko musuluncin, kalla baya nan. Mujarradin ra'ayi ne, ma anzalallahu bihi min sultan.
San min sultan san bilgaib.
Kawai rajimun ne, menene?
Shi yanzu kuma duk wannan matsayi da yake ba Abubakar, musamman da yake cewa da'iya ne, ya ba da dukiyan shi, wannan fa dole bayan ya karɓi musulunci ne.
La wala ya manta. Ya duba ya karɓi musulunci ne ko kuma yanzu ana magana kafin a karɓi musuluncin, ya manta da wannan malam.
To mu kuma nan muna magana ma karɓa ne
Wannan yake nuna ma a saman ta akwai ta'assubanci, idanun shi a menene?
sosai.
A rufe yake.
Na'am.
Sannan yanzu aka zo magana gudunmuwa da addini aka baiwa addini da kiran mutane ya zuwa ga addinin nan, dan Allah dan annabi, ana so ko ba a so, ko hasidan iza hasada, dole siyasa Ali alaihi salam a ciki. Dole siyasa. In ana magana dukiya, akwai wani da ya ba da dukiya irin Nana Khadija?
Wanda abinda ma yake mashhur, har waɗanda ba su je makaranta ba, har waɗanda ba su je makaranta ba za a ce wanda ya ba da dukiya Khadija, kusan hatta mata ma za ku ji suna sun san gaske.
Nana Khadija. Amma duk ya manta musuluncin ta bai da wani amfani. Kuma da gaske Khalifa Abubakar ya yi kuɗin Nana Khadija a wancan lokacin.
In mata tabbata yana da kuɗi, in mata wannan, in mata tabbata yana da kuɗi
In wannan walla farkon magana ce, alhaqu wal insafu, farkon magana ce. Wannan za mu zo bahasin muna da rai da lafiya cewa da gaske ne ma yana da kuɗin da suke faɗa malaman nan.
sosai sosan gaske sosai.
So amma bina'an akan cewa yana da kuɗi ɗin, dan Allah dan annabi, kuɗin shi sun kai na Nana Khadija salamullahi alaiha?
Wane mutum wanda ita ta shahara da kuɗin ne
Amma wannan malamin kawai in kai magana wai an kawo dalili, wannan ne dalili, a ina ya samo shi? Kawai ra'ayi ne a saman iska ya faɗe shi. Manzon Allah ya gaya mishi? Manzon Allah ne kawai shi ma saboda Allah zai iya gano wanda imanin shi ya fi amfanar da musulunci. Wa illa duk mutumin da ya faɗa ba wahayi ba, wannan kawai ra'ayi ne yake faɗa da shi, ba allamul ghuyub ba ne, ba alimin bi kulli shay'in ba ne.
sosan gaske sosai
Wannan kawai ya ɗauka muƙamin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba kan shi ne. Wannan kuma ba wai saboda yana khalifa Abubakar ba, la. Ko kan Imam Ali ya faɗe shi ma damar ba manzan Allah ya gaya mishi ba, wannan yana faɗar wata magana ce da a ina ya samo ta, ra'ayin shi ne, alhaqqu wal insafu.
ya faɗe shi ba. Na'am. Ra'ayin shi ne sosai.
Wannan kaga abin da Ibn Kasir ya buɗe da shi. Wannan tun bai yi nisa ba yana nuna ma alhaqqu wal insafu akwai wasu dalilai ne na Allah da Annabi. Ibn Kasir ya ci gaba da cewa, ko haska muna, inna Aba Bakrin laqiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam faqala ahaqqun ma taqulu Quraish ya Muhammad min tarkika alihatina Wa tasfihika uqulana wa takfirika aba'ana.
Na'am. Tasfihika. To wa takfirika. Na'am.
Faqala rasulullahi bala inni rasulullahi wa nabiyahu ba'athani liuballigha risalatahu wa ad'uka ila Allahi bil haqqi fa wallahi innahu lal haqqu ad'uka ya Aba Bakr ila Allahi wahdahu la sharika la wa la ta'bud ghayrahu wal muwalata ala ta'atihi wa qara'a alayhi al-qur'ana falan yuqirra wa lam yunkir.
Mhm. Mhm.
Zuwa nan Ibn Kasir ya ce Ibn Ishaq ya faɗa, Khalifa Abubakar ya haɗu da manzon Allah yake ce mishi gaskiya ne Muhammad abin da Qurayshawa suke faɗa.
Mhm. Mhm.
Wannan da Allah me yake nunawa?
Na'am.
Manzon Allah ya zo har ya fara kira, har Qurayshawa sun san cewa an aiko shi.
Mu kuma bahasinmu ba shi ba ne.
Kafin wane ne?
Mu farko.
Kafin kowa ya ji wa ya fara jin cewa Allah ya aiko ne ya karɓa.
Na'am, sosai. Shi kuma ga Ƙuraishawa ya ji babba ga manzan Allah ya ji.
Daga Qurayshawa ya fara ji. Wanda yana nuna musuluncin har manzon Allah ya yi nisa, wanda mafi karanci kasancewa daga nan na Khadija har ta yi imani, tunda kowa ya faɗa.
Sosai. Na'am.
Ba yana zuwa ya gaya mata ita take cewa Allah ba zai wulaƙanta ka ba.
Mhm.
Wannan yana nuna kafin kowa ya je a cikin Quraysh ta fara jin labarin.
Sosai.
Wannan yana nuna Waraka ya riga ya imanin na malam.
Mhm, mhm, mhm.
Wani ina Khalifa Abubakar ya ji labari a gurin Quraysh cewa ka bar iyayen gijinmu, kana wutar da hankalinmu, kana kafirta iyayenmu.
Na'am. Mhm. Mhm. Mhm.
Manzon Allah yake cewa eh, abin da suka faɗa gaskiya ne.
Mhm.
Wanda da gaske manzon Allah da wannan usulubin ya zo, iyayenku da suka gabata kafirai ne, dan Allah dan annabi.
Ba haka. Ba haka ba ne.
Wala Allah su ce manzon Allah su namu yana da hikima gurin bayani.
Sosai.
Annabi Musa ma da aka aika shi zuwa ga wurin da ya ce ma rabbukumul a'la ne, me Allah ya ce mai?
Ce mishi faƙula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha.
Aw layyinan mai sauƙi. To balantana waɗannan su ba su ce iyayen giji ba ne fa, wasu ma ba su san wani addini ba, kuma ya zo manzon Allah yana ce musu kafirai da abin da ya kama da wannan.
Mm. Mhm, mhm. Sosai kamar suna.
Faqal, sai suka ce manzon Allah ya ce eh, abin da Qurayshawa suka faɗa haka ne, ni manzon Allah ne kuma ɗan aike shi ne, Allah ya aiko da ni in isar mishi da manzantaka.
Mhm. Mhm.
Wannan kaga yana nuna har manzon Allah ya fara isar da menene saƙon a cikin mutane sosai.
Kuma har an sauke mishi ƙur'ani ma.
Mana ya fara sauka isar da saƙo a cikin mutane.
Mm.
Ya ce ina kiran kai zuwa ga kaɗaita Allah da gaskiya, kuma Allah shine haƙƙun, kuma ina kiran ka ga kaɗaita Allah da rashin ya mishi shirka da kuma rashin bauta ma wani, da ya mishi ɗa'a, ya karanta mishi wani ba'alin Ƙur'ani.
Na'am.
Ibn Ishaq yake cewa bai karɓa ba, bai inkari ba. Fa aslama wa kafara bil asnam, sannan sai ya musulunta daga baya kenan.
Daga baya kenan. Mm.
Ibn Kasir ya fahimci haka, yake cewa sai ya musulunta ya kafirce gumaka, wa khala'al andada a haska muna, wa aqarra bi haqqil islam. In son samu ne ya zama an raba ibara din, ya zama ina tafiya na karantawa. Wa khala'al andada, ya cire kishiyoyin Allah, ya yi ikirari da musulunci.
Mhm.
Wa raja'a Abubakar wa huwa mu'minun musaddiqun. Daga nan Khalifa Abubakar ya koma mumini kuma musaddiq, mai gaskata Allah subhanahu wa ta'ala.
Mhm.
Ya ci gaba da cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala ma da'awtu ahadan ila al-islam illa kanat indahu kabwatun wa taraddudun wa nazarun illa Aba Bakrin ma akama anhu hina dhakartuhu wala taraddada fihi akama ay talabbatha.
Dudu. Na'am. Mhm. Mm. Mm.
Wa hadha alladhi dhakarahu Ibn Ishaqa, zuwa abin da ya faɗa za mu faɗa.
Na'am.
Ibn Ishaqa ya ci gaba da cewa kamar yadda Ibn Kasir ya jera, yake cewa manzan Allah ya ce ban kira wani ba zuwa ga musulunci wanda bai yi kokwanto ba a farkon lokacin da na kira shi ba.
Mhm. Mhm.
Duk wanda na kira sai da ya yi kokwanto, ya yi taraddadi, ya kai ruwa rana.
Mm.
Khalifa Abubakar ne kawai bai kai ruwa rana ba, bai yi taraddudi ba, ana faɗar musulunci ya karɓa.
Na'am. Na'am.
Wannan yana nuna cewa shine farko kallon ba wani abu da yake a bayyane. Ƙarshe in ya tabbata a ce duk wanda aka ba sai da ya tsaya da safi ya yi kokwanto daga baya ya sallama.
Mhm.
Amma yana nuna shine farko.
Kalla.
Nana Khadija duk sun manta a Bukhari irin yadda ita take ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haƙuri, Allah ba zai wulaƙanta shi ba.
Kuma wannan Wannan kuma malam hadisin bai wa taimaka ma abin da suke da'awa, tunda ai manzo Allah ya ce bai kira wani ba, kenan ya kira waɗansu ne kafin ya kira shi.
Ƙarshe ma ƙarshe su ce wannan shi ƙarshe saƙon wannan hadisin, in muka yi yaren ɗalibai, yana so ya bayyana wanda ya fara imani ne bai da wani alaƙa da shi.
Mhm, mhm. Kalla, bai da alaka da maudu'in as.
Kawai in yana da wani abu, wane ne aka kira shi bai yi taraddudi ba ya sallama?
Mhm.
Shi ne farko, wannan hadisin bai faɗa ba.
Wannan
Shi ne na 50, wannan hadisin bai faɗa ba. Shi ne na biyar, wannan hadisin bai faɗa ba.
na 25 ne ma bai ambata ba.
Bai alaƙa shi da farkon, kaga bai alaƙa wannan da farkon wanda ya fara imani.
Na'am. Mhm.
Ibn Kasir duk da haka waɗannan bayanan fa na Ibn Ishaq ba su yi mishi ba fa. Yanzu zai yi ta'aliki.
Na'am.
Haska mana ya ce wa hadha alladhi dhakarahu Ibn Ishaq fi qawlihi falan yuqarra wa lam yunkir munkarun.
Mhm. Mhm. Na'am.
Fa inna ibn Ishaq wa ghayrahu dhakaru annahu kana sahiba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qabla al-bi'tha wa kana ya'lamu min sidqihi wa amanatihi wa husni sajiyatihi wa ƙarami akhlaqihi ma yamna'uhu min al-kadhibi 'ala al-khalqi, fa kayfa yakdhibu 'ala Allah?
Mhm. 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 Mhm.
ولهذا بمجرد ما ذكر له أن الله أرسله بادر إلى تصديقه
Ma zakara lahu. Mhm.
ولم يتلعثم ولا أكم.
Mhm.
وقد ذكرنا كيفية إسلامه في كتابنا الذي أفردناه في سيرته، وأوردنا فضائله وشمائله، وأتبعنا ذلك بسيرة الفاروق أيضا.
Mhm.
ابن كثير يتشي وهذا الذي ذكره ابن إسحاق.
Mhm.
كان بيه مسألة كأدن تنتكي ابن إسحاق دينا. Yace ya zai ce lokacin da aka kira Khalifa Abubakar bai ce ya yarda ba, bai ce bai yarda ba. Ce munkarun, wannan mummunan al'amari ne.
Na'am.
Me yasa? Saboda Ibn Ishaq da wasun shi sun faɗa cewa Khalifa Abubakar dama abokin manzon Allah ne tun kafin a aiko shi.
Na'am.
Saboda haka abokantaka su abokantaka ce ta yanzu, la abokantaka ce tun kafin a aiko shi.
Na'am.
Sannan ya san cewa manzon Allah yana da gaskiya, ya san amanar manzon Allah, ya san kyawawan ɗabi'un shi ta yanda ba zai iya yi ma halitta ƙarya ba.
Mhm.
Ya san ana kiran shi da menene?
Na'am.
Sadiqul Amin.
Al-amin. Na'am.
To ya za a yi kuma ya zo ya gaya mai Allah ya aiko ni kuma ya yi taraddudi? Dan Allah dan Annabi, me dalilin Ibn Kasir na cewa ba zai yi Khalifa Abubakar ya yi taraddudi ba?
Mhm.
Saboda ya san manzon Allah da kyawawan ɗabi'un shi.
Na'am.
Tambaya, Nana Khadija ba ta sani ba?
Wanda ita kat'anta ta sosan gaske.
Bai ɗariƙin aula ta fi Khalifa Abubakar sanin shi. Wannan ba wani wanda yake inkarin wannan.
Sosan gaske.
Ta fi Khalifa Abubakar sanin shi. Ita ta yi taraddudi, wani zai ce ba ta yi ba. Me fa'idan wannan hadisin? Waƙi'u da reality yana nuna cewa ƙarya ne.
Sosan gaske.
Imam Ali a tafi yaro ne, amma yaron da dai yana fahimta ne.
Amma kuma kowa ya tabbatar cewa bai taraddudi akan umarnin manzo, bal har yana cewa ina kasance ina biyar shi.
Bai san cewa wannan, bai san wannan ba. Ba ma wai bai taraddudi ba, manzan Allah in ya ce mai ya tafi ya juya ya tambayi manzan Allah me kace ba ya yi.
Mi tahiya yake kawai.
Kawai tsayawa yake ya ce me ka faɗa, saboda in ya juyo yana nuna ya saba ma an ce ya tafi. Bai san manzan Allah haka ba. Abu Talib da kuka kai wuta bai fi Khalifa Abubakar sanin manzan Allah ba.
Wanda farko wanda ya fara ba da rayuwan shi ya ce ya yarda a kashe shi a kan
Waye rene shi in ba shi ba? Yaushe wannan ya zama dalili na taraddudi ko rashin taraddudi? In dalili ne na rashin taraddudi, wannan yana nuna bi ɗariƙin aula Abu Talib ya fi dacewa ya fara karɓar imani kafin Khalifa Abubakar, saboda ya fi Khalifa Abubakar sanin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi.
sallallahu alaihi wa sosai.
Saboda haka waɗannan dalilan da Ibn Kasir ka kawo baya zama dalili na rashin taraddudi. In shine dalili, Nana Khadija ba magana ta yi taraddudi, Abu Talib ba magana ya yi taraddudi, Imam Ali alaihi salam ba magana ya yi taraddudi. Wala Allah wani ya ce ai bai ce Imam Ali ya yi taraddudi, bai ce Nana Khadija ta yi ba. In bai ce ba, me amfanin wannan hadisin?
Sosai.
Wannan yana nuna ba gaskiya ba ne, ko kuma akwai buƙata ai mai kaidi a ce ba iya shi ba ne.
Mhm.
Wannan abulan.
Saniyan muƙaddara ba wanda bai yi taraddudi ba. Ta ina yake nuna shi ya fara karɓar imani?
Bai karɓa. Ba wani abu da yake nuna.
Kawai ƙarshe shi ne bai yi taraddudi ba, amma shi ne farko.
Kalla.
Zai iya yiwa waɗanda suka yi taraddudin daga baya sun gama taraddudin su sun zo sun karɓa. Ta ina ko ka gano shi ne farko? Mu tsaya da gaske, mu bari kwakwalwar mu ta yi aiki, mu yi tadabburi, wanda alhaku wal insafu yana cikin abin da ya bambanta mu da su.
Sosai.
Wallahi yana cikin abin da ya bambanta mu da su. Shi yasa za su karanta, in mun karanta sai su rinka ganin sabon abu muka karanta. La, bambancin mu da ku, mu an bar mu kwakwalwar mu ta yi aiki, mu yi tunani.
Sosai. Shi ne wannan. Sosan gaske, sosai.
Ba kuma iya a littattafan ku ba, har da namu.
Sosai.
Shi yasa kuke ɗauko wata ma'ana ku ba namu, kuna faɗa mu ce ba ku gane abin da ake nufi ba, saboda ba kwa tsayawa ku yi tadabburi.
Shi kuma dama tadabburin shi ne abin da ake nema.
Me aka koya mana? Hadisan mu kakkaf in ka bincike su suna ce ma ka yi tunani na sa'a ɗaya ya fi ka yi ibada na shekara. Wannan yasa ko masu ganin sun ci gaba a Turai, me suke cewa? Bincike ya fi menene?
Ya tabbatar.
Ya fi ka je ka fara bincika al'amari ka gani ya yake, ya fi ka je ka fara rubutu akan al'amari.
A kan shi. Sosai.
Wayayye abu, saboda za ka iya zuwa ka fara sai ka yi shekaru kana yi ka gano abin da kake so ka yi shekara 100 da ta wuce wani ya taɓa yin shi. Wannan ina suka ɗauko shi? Ruwa ya ce.
Sosai.
Akwai buƙatar ku tsaya ku yi tadabburin zantan nan dan Allah dan Annabi. Me alaƙar wannan hadisin akan ya inganta? Me alaƙar shi da farkon wanda ya fara imani?
Kullum bai da alaƙa.
Bai ta wani alaƙa da wannan. Wannan kaga zuwa yanzu ba wani dalili alhaq wal insaf.
Na'am.
Ya ce wa qad thabata fi sahih al-Bukhari, ko haska muna, ana Abi Darda'i fi hadith ma kana baina Abi Bakr wa Umar min al-khusuma wa fihi faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam inna Allaha ba'athani ilaykum faqultum kadhabta wa qala Abu Bakr sadaqa وواساني بنفسه وماله فهل أنتم تاركوا لي صاحبي مرتين فما أوذي بعدها وهذا كالنص على أنه أول من أسلم.
Na'am.
Yace ya tabbata a Bukhari a ingantacce cewa husuma saɓani ya shiga tsakanin Khalifa Abubakar da Khalifa Umar, sai aka zo aka tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sai manzon Allah yake cewa hakika Allah ya aiko ni zuwa gare ku.
Na'am.
Faƙultum, sai kuka ce kadhabta, abin da ka zo da shi ba gaskiya ba ne.
Na'am.
Khalifa Abubakar ya ce abin da ka zo da shi gaskiya ne, kuma ya ba taimaka min da dukiyar shi, ba za ku iya ƙyale min abokina ba. Ya faɗa haka zuwa biyu.
Na'am.
Ya ce daga nan ba a cutar da shi ba bayan wannan zance ne. Ibn Kasir ya ce wa hadha kan nassi, wannan ya yi kama da nassi, nassi ne kalla, wa illa ya kamata ya je wa hadha nassun ala sarihun ala annahu, amma ya ce kan nassi, me yasa?
Nassun sarihu. Saboda ba nassi ba ne.
Ba nassi ba ne. Ta ina ya ce? Ya ce kawai na zo da manzantaka ko ka karyata ni ya gasgata ni, amma ya ce shi ya fara gasgata ni?
Bai faɗa ba.
Bai faɗa ba.
To insha Allah kar makala lokacin tahiya hutu in muka dawo sai mu ɗora.
Ba mushkila malam.
Masu kallon mu masu daraja, insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasin shi daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Akar makalla kuna mana sharhin wannan ruwayan da Ibn Kasir ya kawo. Bismillah ku.
Yawa Ibn Kasir yake cewa wannan hadisin ya yi kama da nafsi, wato in za mu yi tatata, mu yi saraha, mu yi raha, wannan hadisin fa kamar wancan ne na farko fa.
Sosan gaske.
Cewa menene shine kawai ana faɗa ya karɓa, amma saura duk sun yi taraddudi. Wannan yana nuna shine na farko?
La, shi ma bai nuna hakan.
Shi ma bai nunawa. Wannan yasa shi ma Ibn Kasir yana nuna ma yana da nasi, bai da wata ruwaya wacce take daga manzan Allah ƙarara shi ya fara imani.
Wadda take ƙarara.
Wanda yasa yana zuwa nan tunda Bukhari ya ruwaice ta, kuma bai ce bai karɓa ba, bai inkari ba, sai ya ce wa hadha kan nasi. Wa illa dan Allah dan Annabi, wannan ya kai hadisan da muka faɗa kan Imam Ali.
Na'am. Na'am.
Manzan Allah ya ce farkon wanda ya karɓi musulunci, awwalu man amana bi, da wannan kalma ɗin.
Da wannan
Amma shi bai zama nasi ba.
Kagan sai a hankali.
Wannan yana nuna ma yana da wasu ruwayoyi daga manzon Allah. Daga nan ya bayyana ba wani hadisi da Ibn Kasir yake da shi a iya yanzu wanda yake daga manzon Allah.
wanda daga manzon Allah ne sosai.
Duk ƙala fulanin wa fulanin ne. Ba mu ce fulanin wa fulanin in sun faɗa bai da kima da daraja ba, yana da kima da daraja, amma su ba da labarin abin da suna nan ya auku mana.
Sosan gaskiya.
Kuma ba wanda ya kai manzon Allah, saboda shi ya san wa ya fara gaya mai musuluncin nan, wa ya fara karɓa.
Wane mutum? Sosai.
Duk wanda zai faɗa me yake yi? Rajama yake yi.
Sosai.
Ya ci gaba, ko haska mana dalilin shi na gaba. Ya ce qala Abubakar alastu a haqqan nasi biha. A taimaka a haska mana. Qala Abubakar as-Siddiq alastu a haqqan nasi biha, alastu awwala man aslama, alastu sahiba kaza. Ya ce dalili na gaba mai nuna cewa Khalifa Abubakar ya fara imani, shi kanshi Khalifa Abubakar da kanshi ya faɗa ba shi ya fara imanin nan fa.
To.
Ya ce ta ina? Ya ce a lokacin da aka zo ana magana akan khalifanci, Khalifa Abubakar yana so ya tabbatar da dalilin cewa shi ya kamata ya zama khalifa. Wannan daga nan Ibn Kasir yana ba masu karatu satar amsa me yasa na dage sai na tabbatar da shi ne farko.
Na'am.
Saboda dalilin da Khalifa Abubakar ya kafa na zaman shi khalifa shine farkon wanda ya fara imani. Lokacin da yanzu na yarda Imam Ali ne farko, wannan yana nuna dalilin Khalifa Abubakar ya buguje.
To kenan shi ne ya khalifa. Sosai.
Wannan na faɗa kuma da yawa wasu ba su fahimci mushkila ɗin ba. Me yasa Ibn Kasir ya dage ya rufe ido?
Ya dage? Wannan ita ce nuktan ta asali.
Wannan shine mushkila. Ya ce saboda me yasa ni na fi kowa dacewa da in zama khalifan manzon Allah. Me dalilin ka Khalifa Abubakar? Farkon dalilin shi ni na fara karɓar musulunci. In ya tabbata ba shi ba ne fa,
To kenan ba cancanci ya zama khalifa ba.
ni ne sahibi na kaza. In ya zama akwai wani mai mukamin da ya wuce wannan fa, bai kamata ya zama ba.
To shi kenan wannan shi ma
Wannan yasa akwai buƙatar duk abin da Ibn Kasir ya mallaka na ƙarfi ya ruguza dalilan cewa Imam Ali ne farko. Duk wata karama da yake ganin Imam Ali yana da ita ya tashkiki a kanta, a ƙarshe ya tuƙe akwai buƙatar ya tabbatar Imam Ali ma da kanshi ya faɗa Khalifa Abubakar ya fi shi.
sosan gaske.
Wannan yasa yana gamawa sai ya ƙara da hadisi ko haska muna. Ya ce anal Haris sami'tu aliyan yaqulu awwalu man aslama min ar-rijali Abu Bakr wa awwalu man salla ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam min ar-rijali Ali ibn Abi Talib. Wannan hadisin ya ce Ali ya ce farkon wanda ya fara karɓar musulunci a maza Khalifa Abubakar. Amma wa ya fara sallah kuma? Ni na fara sallah.
Na'am.
Ya riga ni karɓa, amma kuma ya san ana sallah bai da labarin ana sallah. Maulana na riga shi fara sallah da manzon Allah.
Sannan kuma malam, in muka yi ta'ammuli cikin shi wannan matanin na ruwayan, za ku ga akwai rikka gare shi, akwai rikkatun fi ta'bir. Farko ya ce Imam Ali ya faɗi ko sai ya zo kuma yake cewa in ka kalli za ka ji ba mutum guda ba ne.
Kana jin ibara ka san ba ta mu ya kamata ya ce wanda ya fara sallah ni, amma sai ya ce wanda ya fara sallah Ali ibn Abi Talib.
Ni ne yawa Aliyu ibn Abi Talib. Za ka fahimci in ma jona shi ne aka ba mutum guda yake magana ba, ba maganan mutum guda ba ne.
Jona hadisan aka yi Malam Mustapha, ba mutum guda yake faɗa.
Sai a hankali.
Wannan kaga yanzu duka yanzu kaga Ibn Kasir yana so ya ce ma Khalifa Abubakar ya faɗa, Imam Ali ma ya faɗa, amma yana da na manzan Allah kalla baya da.
Sosai.
Mu ci gaba.
Na'am.
Ibn Kasir da ya zama yanzu lalabe yake yi, sai ya ga yanzu bari ma ya tsallake sahabbai fa ya koma tabi'ai.
Tunda kuma
Sai ya ce Zaid ibn Arqam ya kala ya ce awwalu man aslama Ali ibn Abi Talib. Fa qala Amr ibn Murra fa dhakartuhu li Ibrahim man Nakhai fa ankarahu wa qala awwalu man aslama Abu Bakar as-Siddiq. Sahabi Zaidu ya ce wanda ya fara karɓar musuluncin nan fa Imam Ali ne fa.
Na'am.
Tabi'i Ibrahim Nakhai ya ce la, wa ya ce Imam Ali ne? Abubakar ne. Ibn Kasir a nan ya yi wurgi da maganar sahabi ya ɗauki maganar wane ne tabi'i.
Tabi'i, kaga saboda ta yi daidai da mahangan shi kenan.
Waga wannan yana nuna akwai lokacin da sahabban nan za su faɗa fa ku wurgi da sun wani tabi'i ya faɗa fa.
Alal ƙa'ida.
Eh, alal qaida wa illa in ya zama a nan yayi wurgi da maganar sahabi Zaid ibn Arqam, wanda ya fi Ibrahim Nakha'i kusa da ya gano wa ya fara musulunci, ya yi wurgi da magana shi ya ɗauke ta tabi'i.
Sosai, alal ƙa'ida. Sosan gaske.
Wannan yana nuna ma ya buɗe ma hanya fa akwai guraren da sahabbai za su faɗa, tabi'ai su saba musu, ku wurgi da ta sahabbai ku ɗauki menene ta tabi'ai.
Wanda shi kanshi bai yarda da wannan ka'idan ba fa.
Ai da yake alimi ya ce warawal waqidiyu, mu ci gaba bi asanidihi, haska muna, an Abi Dausi wa Abi Muslim fi jama'atin min as-salafi awwalu man aslama Abubakar.
Na'am.
Ya ce salafu, wasu daga cikin salafu sun ce farkon wanda ya fara musulunta shine wane ne? Khalifa Abubakar. Suna nan aka aiko manzon Allah ba sa nan, ko suna nan manzon Allah ya gaya musu? Kalla, manzon Allah bai ba su labari ba. Ta ina suka gano na farko?
Sosai. Dole akwai bukatan.
Wannan duka menene? Rajama ne a cikin gaibi.
Sosai.
Wannan kawai in ƙoƙari ne na inkarin hakika a matsayin ta na hakika.
Na'am.
Ibn Kasir ya ce qala su'ila Ibn Abbas, an tambayi Ibn Abbas man awwalu man amana, wa ya fara imani? Fa qala as-Siddiq. Ibn Abbas yana nan aka aiko manzon Allah ba a haife shi ba. Wa ya ba shi labari? Ba mu sani ba. Ƙarshe a ce ijtihadin shi ne.
Sannan
Allah ya aiko mu ne mu bi ijtihadin Ibn Abbas?
la.
Allah ya aiko mu ne mu bi Alqur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
A ina Ibn Abbas ya gano farkon wanda ya fara musulunci? Shi ma ƙarshen dalilin da ya kafa, amma sami ita qaula Hassan.
Sannan kuma
Wannan yana za ka zo ka ce mana daga manzon Allah ya ji, ya kafa mu hujja da cewa baka ji Hassanu ya karanta ba. Ya karanta wata baiti da ta'abirin wani malami ya ce waɗanda suka san yadda ake waƙa su kalli kafiyar su gani da gaske yadda aka tsara baitocin waƙan nan sun dace, wazaninta ya dace da wazanin Hassan ibn Sabit.
auzani din auzani ɗinta gaba ɗaya ba sa kusa ga auzani ɗin Hassanu. Duk wanda ya san Hassanu bin Sabit ya san wannan magana.
Ala fardi mu ce Hassanu ya faɗa. Hassanu yana nan aka aiko manzon Allah ne?
Ba shi ba dalili ba ne maganar shi.
Yana nan gurin manzon Allah ya gaya mishi?
Na'am, mawaƙi ne, zai iya ya faɗi saboda wata maslahan shi.
Wannan in dai za a karɓi maganar shi, akwai buƙata a karɓi maganar su Zaid ibn Arqam, akwai buƙata a karɓi maganar su Abi Sa'id al-Khudri, akwai buƙatar a karɓi maganar su Abu Zar, akwai buƙata a karɓi maganar su Salmanu. Ga sunan sahabbai masha Allahu da suka faɗa.
Wala Maulana, ba a ma gama su Abu Zarri da waɗannan. Na su Abu Zarri ai kun ga su ne mutanen farko farkon musulunci wanda suka sha kashin shi na farko.
Farko farko kaga. Mu ci gaba malam. Me dalilan shi? Yace wa qala Abul Qasim al-Baghawi, ya ce har ya zuwa ga ya ce adaraktu mashaykhatana minhum Muhammad ibn Munkadir wa Rabi'atu ibn Abi Abdurrahman wa Salih ibn Kaysan wa Usman ibn Muhammad la yushakkuna anna awwal alqawmi islaman Abu Bakr ibn Siddiq.
Na'am.
Ko wannan sunan mali ne ya lissafa abuna ƙarshe ka ce tabi'ai suna nan aka aiko manzon Allah ne ba sa manzon Allah ya gaya musu wa illa da sun ce da maimakon ya ce sun faɗa, ya ce manzon Allah ya faɗa mana.
Kalla.
In ta manzon Allah ya faɗa kalla. Ibn Kasir ya ce qala Sa'adun wa qad amana qablahu khamsatun.
Na'am.
Ya ce Sa'ad ya ce kafin Khalifa Abubakar fa akwai mutum biyar da suka yi imani.
Da suka riga shi.
Wallahi ko da mun kaddara cewa iya mutanen gidan suka yi imani kafin Khalifa Abubakar, wallahi sun fi mutum biyar ba. Mi malaman nan suka rinka ce muna a baya.
Na'am.
Nana Ruqayya akwai ta, Nana Zainab akwai ta, Nana Ummu Kulsum akwai ta, sun ce ta yi imani tun lokacin da sun yi imani lokacin da Nana Khadija ta yi imani. In aka hada da su mutum nawa muke da su?
Sosan gaske.
Mutum huɗu.
Mutum huɗu ga Imam Ali.
Nana Fadima in sun ce an haife ta a wannan lokacin ta yi imani ko bai ba, wala Allah wani ya ce yarinya ce irin Imam Ali alaihi salam.
Biyar.
La akalla sun yi imani ko ba su yi ba.
Sun yi.
Mutum nawa?
Biyar.
Kaga lala mutum shidda.
In an gama da Imam Ali shida.
In hada da Imam Ali shida, in muka zo zai da nawa?
Shida. Bakwai.
Na bakwai. Sannan daga nan ka fara kiyasi bayan ya fito, sannan a zo maganar wa ya fara imani a waje.
Na'am.
Ya ce Sa'adu ya ce fa wallahi bayan mutum biyar sun yi imani fa yi imani. Ibn Kasir ya ci gaba da kawowa. Ya ce Sa'ad ibn Abi Waqqas An Muhammad ibn Sa'ad ibn Abi Waqas qala qultu la abi, nace ma ba Sa'ad ibn Abi Waqas, akana Abu Bakr awwalukum Islama?
Na'am.
Qala la, ولقد أسلم قبله أكثر من 50 ولكن كان أفضلنا إسلاما فإنه حديث منكر إسنادا ومتنا.
To fa.
Sa'ad ibn Abi Waqqas dan shi yake tambaye shi, Khalifa Abubakar ya fara imani? Ya ce a'a, kafin Khalifa Abubakar sai da sama da mutum 50 suka yi imani sannan ya karɓa addini. Amma musuluncin shi ya fi na kowa. Manzon Allah ya faɗa.
Shi ma ijtihadin shi ne.
Ibn Kasir duk da haka ya yadda da wannan hadisi, ya ce fa innahu hadisun munkarun isnadan.
Bai yadda. Saboda bai taimaka mishi akan abin da yake so.
Lala wallahi yanzu in ya karɓe shi, wannan yana nuna Khalifa Abubakar shine khalifa kallah. Wannan a iya bibiya ta da bincike na abubuwan da Ibn Kasir ya kawo na tabbatar da khalifan farkon musulunta Khalifa Abubakar.
Mhm.
Masu kallo bainahum wa bainallah su kwatanta su da abin da muka faɗa. Akwai wata magana ƙwaya ɗaya daga wanda shi aka aiko da saƙon, dan Allah dan annabi, saƙo ne aka ba wani ya kai.
Wannan. Mhm.
Kowa ya ba da shaida cewa wane na fara ba, amma mai saƙon bai faɗa ba. Me yasa? Amma kan Ali ya faɗa ko bai faɗa ba?
Sosai ya faɗi.
Ya faɗa, aka kau da kai.
Wanda ya kama sunan shi ƙarara.
Ya kama ƙarara kuma da lafuzan da ba sa ɗaukar wata ma'ana in ba wannan ba.
Sosan gaske.
Wannan a ina ya zo? Albidaya wan Nihaya, marubucin littafin Ibn Kasir ne, wafatinsa shekara ta 774. Tahqiqin Dr. Ali Shirini, bugun Daru Ihya Turas al-Arabi, shekara ta bugu na farko shekara ta 1408, wanda ne da 1988 miladiya, juz'i na 3, shafi na 134 zuwa 39.
Na'am.
Wannan kaga abin da Ibn Kasir ya faɗa.
Na'am.
Wannan ka'ida ta asasi da muka faɗa ta asali kuma ita hankali yake taimako da duk wani mai girmama hankalin shi. Mutumin da zai ba da shaidar wanda ya fara imani shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, saboda shi aka aiko.
Na'am. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Ba wai kawai saboda yana ma yanzu anil hawa ba, ba kawai saboda yana manzon Allah ba, la, shi aka aiko da saƙon nan, saboda haka shi ya san wa ya fara gaya ma wa ya fara karɓa.
Sosai. Sosai. Mhm.
Da dalilan nan da Ibn Kasir da saura suka kawo, iya bincike na akwai wani wanda ya tuƙe zuwa ga manzon Allah ya faɗa ƙarara?
Ba wanda ya tuke.
Ni dai ban gan shi ba.
Wannan ya ce Ibnu Abbas ya faɗi. Ya yi istishhadi da baiti.
Wani su zo su ce Abu Zar ya ce, wani su ce Salmanu ya faɗa, wani su ce Ibn Abbas ya faɗa.
Na'am.
Tubali na asasi na faɗin wa ya fara imani shine uban tafiya al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wa illa duk mutumin da ba shi ya faɗa ba, maganar shi ba za ka iya dukan ƙirji ka ce tabbas haka take ba.
Sosai.
Sannan mutanen da suke cikin gida su ma da sharaɗi abin da suka faɗa ya dace da abin da uban tafiya al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa.
Ya dace da abin da manzo Allah ya faɗi sosai. Mhm.
Wa illa kowa ya faɗa, tunda ba shi aka aiko da saƙon nan ba. Duk mutumin da ya faɗa kawai kirdada ce yake yi. Muka yi yare, mukan ce buɗa a Hausan mu, wasu sukan ce gyardo gyardo.
Eh, buɗawa sosai.
Kawai ƙasa ce aka zuba lokacin da muna yara akan ɗaure zare a tara ƙasa a tura, buɗa muke cewa, wasu zai ba buɗa suke cewa ba, wasu na ji kamar ke da dado suke cewa.
In buɗawa sosai. Sosai.
A tara ƙasa a ɓatar a ce wani ya kamo.
Eh.
Kaga mutum ja kawai yake yi, amma in ya ja ya gano ya dace, ya dace da gaske, ya san nan gurin take, kawai sa'a ce malam.
Ba, kawai na'am, shansa ne.
Wallahi duk wanda zai faɗi wanda ya fara imani in ba manzon Allah ba ne, wallahi kawai kirdado ne.
Haka.
Wallahi kirdado ne.
Wallahi.
Wannan na farko. Na biyu, mu zo mu ce da gaske abin da Ibn Kasir ya faɗa mizani shine abin da sahabbai da tabi'ai suka faɗa. A zo a lissafa waɗanda suka ce Imam Ali ne farko su suka fi yawa ko waɗanda suka ce Imam Ali. Waɗanda suka ce Khalifa Abubakar ne farkon musulunci ko Imam Ali a sahabbai, mafi ƙaranci ka ce akwai sahabi ɗaya ɗaya har guda 19.
Wanda suka tafi akan cewa Imam Ali shine na'am.
Farko Imam Ali, na biyu Imam Hassan al-Mujtaba, na uku Zaid ibn Arqam, na huɗu Umar ibn Khattab, na biyar Salman al-Farisi, na shida Anas ibn Malik, na bakwai Ibn Abbas, na takwas Abu Zar, na tara Miqdad ko Muqdad, na 10 Khabbab ibn Aratti, na 11 Jabir ibn Abdullah al-Ansari, na 12 Abu Sa'id al-Khudri. Na 13, Hudhaifa. Na 14, Abdullahi ibn Mas'ud. Na 15, Abu Ayyub al-Ansari. Na 16, Khuzaima. Na 17, Amr ibn al-As. Na 18, Sa'ad ibn Abi Waqqas. Mafi karanci hannunka ya kai ya zuwa ga waɗannan ashabai. A zantukan Ibn Kasir, zancen sahabi nawa ya ruwaita?
Akwai na sahabin da ma ya wurgi da shi.
Illa wala Allah wani ya ce Ibn Kasir ya fi kawo wasu mutane da gaske shaidar su ba ta kai ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba, amma la aqalla sun hada alaka da manzon Allah. Na farko, Khalifa Abubakar ya ce ya tabbata tun kafin aiko manzon Allah abokin shi ne, da kanshi ya faɗa, ni na fara imani. Na uku, Imam Ali alaihi salam, tun yarda yana cikin gidan, shi ma ya faɗa Khalifa Abubakar ne. Mu ce wala waɗannan zantukan duka siyasa ta samar da su.
Sosan gaske.
Wala Allah wani ya ce, Judiya za ka ce siyasa? In ce inna Allah ma'a sabir. Musamman wani zai ce kana faɗa a kawo dalili, kai ina ka gano siyasa ta samar da su?
Siyasa ce sosai.
In ce wallahi kawai kai ma ka san siyasa ta tsamar da su, illa kawai baka tsaya ka yi tunanin da na yi ba. Ta yaya?
Na'am, na'am, sosai.
Bari mu fara da Khalifa Abubakar. Hadisin da Ibn Kasir ya ambata, wanda Ibn Hajar al-Asqalani a cikin al-Isaba ya tabbatar da cewa lalle ya inganta, isnadin shi ingantacce ne, lalle Khalifa Abubakar ya faɗa cewa shi ya fi dacewa da khalifanci saboda shi ya fara imani da sauran abubuwan da ya kawo.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ta hanyar isnadi wannan hadisin ingantacce ne.
Na'am.
Sai mu ce wallahi wannan hadisi ɗin kun samar da wata ka'ida ce daidai da abin da kuka rubuta, la Khalifa Umar ya san da zamanta wala Khalifa Abubakar.
Duk su duka biyu ba su san da
Duka biyu ba su san da wannan ka'idar ba, cewa wai ma'aunin gane farkon khalifa shine wanda ya fara imani, ƙarshe ka tuƙe ka ce da ƙarin wasu falaloli. Zan ce wani abu ne da Khalifa Umar bai san da shi ba har ya bar duniya, kuma Khalifa Abubakar bai san da ita ba. Wala Allah wani ya ce ya za ka ce Khalifa Umar bai san da ita ba? Wace ba matsala, bari mu zo mu tambayi mai babban littafi ya ba mu labarin me mahangar Khalifa Umar a kan ya aka zaɓi Khalifa Abubakar.
Na'am.
Zai taimaka mana sosai sosai.
Na'am.
Wanda in dai wannan ka'idar zaunanna ce sananna, Umar ya san da ita, ya kamata tun gurin zaɓar Khalifa Abubakar a faɗe ta a huta a wuce gurin.
Ya faɗe ta.
Amma sai Umar yana ba mu labarin wani abu da yana nan ya auku wanda yake nuna shi bai san da zaman wannan ka'idar ba, Khalifa Abubakar ma bai san da zamanta ba.
Sosai.
Ko haska mana wannan hadisi a gurguje mai namba 6830. Ya ce an Ibn Abbas qala kuntu uqri'u rijalan min al-muhajirin minhum Abdurrahman ibn Auf.
Na'am.
فبينما أنا في منزله بمنى وهو عند عمر بن الخطاب في آخر حجة حجها، إذ رجع إلي عبد الرحمن فقال: لو رأيت رجلا أتى أمير المؤمنين اليوم فقال: يا أمير المؤمنين، هل لك في فلان؟
Na'am.
يقول: لو قد مات عمر لقد بايعت فلانا.
Na'am.
فوالله ما كانت بيعة أبي بكر إلا فلتة فتمت. فغضب عمر ثم قال: إني إن شاء الله لقائم على العشية في الناس. Ibn Abbas yake cewa na kasance ina koyar da wasu mazaje daga cikin muhajiruna, daga cikinsu akwai Abdurrahman ibn Auf. Sai ya zama cewa ina a gidan shi Amina, shi kuma ya kasance gurin Khalifa Umar a ƙarshen hajjin da Khalifa Umar ya hajjanta.
Na'am.
Wannan yana nuna Ibn Abbas yana ba da wani labari da yana nan ya auku, kuma yana so ya gaya mana ƙarshen rayuwar Khalifa Umar ce.
Sosan gaske.
Ya ce sai ya dawo ya tarar da ni, yake ce min wai kaga wani mutum ne da yau ya zo gurin khalifa ya kai mai tsegumi? Wala Allah wasu su ce ba tsegumi ya kai ba, mu ce to bari mu ci ko ce Buhari bai ce tsegumi ba.
Na'am.
Wurin cela ya je ya gaya ma khalifa, ya ce ya amiral mu'mini, ya kai amiral mu'mini, hallaka fi fulanin, ka ko san wai abin da fulanin ya faɗa, waye fulanin ɗin nan?
An ƙi faɗin fulani ɗin nan.
An ki faɗa. Mu je zuwa zai bayyana kowa daidai.
Yake cewa ka san wai abin da fulanin yake faɗa?
Mhm.
Ya ƙuli, yana cewa lauqad mata Umaru, da Umar zai mutu, laqad bay'atu fulanan, da tabbas za mu yi ma wane mubaya'a ya zama khalifa.
Mhm.
Wannan fulanin din shi ma an ki faɗa.
Na'am.
Ya ce fa wallahi shi wannan fulanin din da yake cewa in Umar ya mutu zai yi ma fulanin na biyu mubaya'a, ya ce na rantse da Allah, Khalifa Abubakar ba wani shiri da aka yi akan zaɓen shi, wani abu ne a ya auku a bisa ƙaddara fatammat kawai aka zartar da shi.
Na farko. Mhm. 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 Mhm.
Fa ghadiba Umar, sai Umar ya yi fushi, yake cewa in sha haƙiƙa ne, in sha Allahu da yammaci zan tsaya a cikin mutane.
Na'am.
Me za ka yi, khalifa? Ya ce fa uhadhiruhum ha'ula'i alladhina yuriduna an yaghsibuhum umurahum.
Zai yi musu magana. Na'am.
In ja kunnen su daga waɗannan mutanen. Su wane ne? Su fulanin ɗin nan. Wannan fulanin ɗin dole ka san sahabi ne. Wa yake so ya yi ma mubaya'a?
Sosai.
Sahabi ne. Da wanda yake za yi mubaya'a da wanda za a yi ma mubaya'a, duk kuka zo kun ce muna suna cikin yan menene, ba kawai sahabbai ba ne, duk suna cikin aljanna.
Dukansu.
Malam, zan faɗi su wane ne, ko kuma za mu bari malaman sunna su gaya muna su wane ne. Yake cewa zan yi musu, zan ja musu kunne akan waɗannan. Me suke so? An yaksibuhum umurahum, ghasbu suke so su yi, ƙwace suke so su yi musu.
Mm. Eh.
Wani al'amari za su yi ƙwace? Kalifanci za su yi ƙwace.
Na'am.
Qala Abdurrahman, sai Abdurrahman ya ce fa qultu ya amiral mu'min la tafa'al. Sai ya ce, sai na ce ya kai sarkin muminai, kar ka yi.
Mhm.
Fa innal mausima yajma'u ri'a'an nasi wa ghawgha'ahum.
Na'am.
Wannan gurin fa na aikin hajji fa da muke tare ya fa tattara mutane fa, akwai mutanen da ga sunan fa kwakwalwarsu ba ta aiki fa, akwai masu tada hatsaniya fa.
Kowa da kowa ba ta aiki wallahi. Na'am.
Wannan yana nuna Abdurrahman ya gaya tun a wancan lokacin a cikin tabi'an ma akwai waɗanda kwakwalensu suna aiki, ya ce la, ba sa aiki. Fa innahum humul ladhina yaghlibuna ala qurbika, kuma su ne kusa da kai, ba sa waɗannan gauga'un da ba sa gane ina aka dosa su ne suka fi kusa da kai.
Mm. Waɗannan gauga waɗannan dai. Mhm.
Hina taqumu fi nasi, lokacin da zaka tashi a cikin mutane.
Mhm.
Wa ana akhsha an taquma fa taqulu maqalatan yutayyiruha anka kullu mutayyirin wa alla ya'uha wa alla yad'uha ala mawdi'iha.
Na'am.
Ina tsoron ka zo ka a cikin su ka yi magana, su ne kewaye da kai, su suke jin me kake faɗa, su ya zama su gane me kake faɗa, wasu je su canza ma abin da ka faɗa menene ba daidai ba.
Su yaɗa mata sosai sosan gaske.
Wannan kaga yana nuna muna tabi'an nan in suka yi riwaya akwai buƙatar wallahi mu tabbata suna cikin gauga'u ɗin nan da tabirin Imam Ali, waɗanda duk abin da mai magana ya yi kawai su suna menene
A yi duka da ta'abiri ne. Ya tabi'una kullu na'iqin ne.
ce atba'u kullu na'iq, kawai su abe yan yarima menene a sha kiɗi ne.
Na'am. A sha kiɗa ne sosai.
Ya ce kuma su ne in khalifa ya tashi zai magana su ne suka fi zama kusa da shi fa.
Mhm.
Ya ci gaba da cewa fa'amhil hatta taqdama al-madina, yi haƙuri har ka je Madina.
Mhm.
Me yasa?
Tunda can.
Ya ce fa inna hadarul hijrati was sunna, su ne gudan hijira, su ne waɗanda suka san sunan manzon Allah, su ne za ka yi magana suka fahimci manzon Allah, ina ga kai.
Mhm. Mhm. Sosai. Sosan gaske.
Yake cewa fatakhlusa bi ahli al-fiqhi wa ashrafin nasi, sai ya zama lokacin da za ka yi magana masu fahimta ne kuma manyan mutane za ka yi magana da su.
Mhm. Sosai.
Fataqulu ma qulta mutamakkinan, sai ka faɗi abin da kake so ka faɗi a natse kuma ka san za su fahimci ka.
Na'am.
Fa ya iya ahlul ilmi maqalataka, ma abuta ilimi za su fahimci maganarka, wa yad'unaha ala mawadi'iha, su aje ta a gurin da ya dace.
Mhm.
فقال عمر والله إن شاء الله لا أقومن بذلك أول مقام أقومه بالمدينة. Yace abu na farko da zan yi in na tafi Madina na samu kaina da ya bani dama a cikin mutane shine in yi wannan aikin.
Yawwa. Mhm.
Qala Ibn Abbas. Yanzu Ibn Abbas ya ba mu labari a ina shi yana fadar khalifa, yana kusa da khalifa, la baya nan, amma wa ya ba shi labari?
Wanda ya gani.
Abdurrahman wanda yana nan.
Mhm, mhm.
Ibn Abbas ya ci gaba da labari, yace faqadimna madinata fi uqbi dhulhijja, sai muka zo Madina a ƙarshen Zulhijja.
Na'am.
Falamma kana yawmul juma'a, ranar juma'a na yi, ajjaltu rawaha haina zagat shamsu, rana tana zawali. Ibn Abbas ya ce ba zan bari a bani labari ba hatta ajida Sa'id ibn Zaid ibn Amr jalisan ila rukunil minbar, An na tafi na tarar da Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail yana zaune a rukuni na mimbari.
Eh, saboda shi je. Mhm.
Fajalastu haulahu, na zauna kusa da shi, guwayyuna na shafar guwayyun shi. Falam an shab an kharaja Umar ibn al-Khattab. Shikenan ba jama'a sai ga Umar ibn al-Khattab. Falamma ra'aytuhu muqbilan, ina ganin Umar ya zo, qultu li Sa'id ibn Zaid La yaqulanna al-ashiya maqalatan lam yaqulha منذ استخلف, fa ankara alayya wa qala wa ma asaita an yaqula ma lam yaqul qablahu.
Zaidin, na'am.
Yana ganin Umar tafe, sai Ibn Abbas ya ce nake ce ma Sa'id ibn Zaid, yau Umar fa zai faɗi maraicen nan, zai faɗi wani abu fa da bai taɓa faɗar shi ba tun lokacin da aka sa shi khalifa fa.
Sosai.
Fa an karo alayya, ya yi min musu, ya ce ya za ka ce haka da Allah, akwai wani abu da zai faɗi duk khalifancin nan da ya da shekarun nan da ya kwashe, sai yanzu ya zo gab gab gab, sannan ya zo ya faɗi wani abu da bai faɗa ba.
Sosai.
Ya ce fa jalasa Umar alal mimbar, Umar ya zauna akan mimbari. Falamma sakata al mu'adhdhinu, lokacin da masu mu'adhdhin, masu kiran sallah, masu maimaita kiran sallah, kama sai ya tashi, suna yin shiru sai ya tashi.
mai kiran sallah,
Fa asna ala Allah bima huwa ahluhu, ya yabi Allah ga abin da yake shine ahalin shi. Qala amma ba'du, ya ce fa inni qa'ilun lakum maqalatan qad qaddara li an aqulaha.
To.
Yanzu Umar yana faɗar ta ne a ƙarshen rayuwar shi.
Sosai.
Yace zan gaya muku wata magana da an ƙaddarta min in faɗe ta. La adari la'allaha baina yadayya ajali, zai iya yiwuwa na yi kusan barin wannan duniya. Wannan yana nuna ma shi da kanshi yana ihsasin za ta iya zama ita ce ƙarshen a cikin abubuwan da zai faɗa.
Sosai.
Faman aqalaha wa wa'aha falyuhaddis biha haythu intahat bihi rahilatuhu. Duk wanda ya gane me nake nufi ya fahimce ta, ya faɗa duk inda ya samu kanshi. Wa man khashiya Allah ya aqilaha, wanda ya zama yana jin tsoro bai fahimce ta, bai fahimci, bai gane me nake nufi ba, fala uhillu li ahadin an yakdhiba alayya. To ban halatta ma kowa yayi ƙarya a kaina ba.
Na'am.
Wannan kaga duk muqaddima ce, yana nuna wani babban abu zai faɗa. Daga nan ya fara kawo abubuwa, yayi magana ayoyi da sauransu.
Sosai. Na'am.
Yace summa innahu balagan, labari ya same ni anna qa'ilun minkum, wani mutum daga cikin ku, wannan yana nuna ma babba ne.
Na'am.
Wani mutum daga cikin ku, ku mutanen menene, wanda yake zaune yanzu a Madina nan.
Sosai.
Yaqulu, yana cewa wallahi law qad mata Umar bay'atu fulanan, in Umar ya mutu zan yi ma fulan mubaya'a.
Na'am.
Fala yaghtarranna imru'un an yaqula innama kanat bai'atu Abi Bakr faltatan wa tammat, ala wa innaha qad kana kadhalika.
Bakrin falta. Tufa.
Me ya faɗa? Ya ce zaɓar khalifa Abubakar da aka yi a bisa ba tsari aka yi,
Na'am. Ƙaddara ce kawai.
ƙaddara ce ko wani abu ne. Umar ya ce ala wa innaha qad kana kadhalika, tabbas haka ne. Ku saurara, yi abin da ya faɗa ba a tsara ba. Walakin Allah waqa sharraha, amma Allah ya kare menene, ya hana sharri ya auku, sai ya zama alkhairi ya auku. Walaysa minkum, ya ci gaba da magana, ya ce walaysa minkum man tuqta'u al'anaqu ilayhi mithlu Abi Bakr wa man baya'a rajulun an ghairi mashuratin min al-muslimi fala yubaya'u huwa wala alladhi baya'ahu
Da yake son. Na'am. Na'am.
tagharratan an yuqtala. Yace daga yanzu zan ba ku doka, ƙa'ida ta asali, duk wani wanda ya zo yawa wani mubaya'a, komai matsayin shi, shi wanda ya yi, da kuma komai matsayin wanda aka yi, ko da ko wannan da aka ce za a yi ma mubaya'a awwalul islami ne, awwalu man amana ne, ko da muƙamin Haruna a gurin Annabi Musa yake da shi a gurin manzon Allah, ko da manzon Allah ya fi son shi da kowa alal itlaq, ko da nafsun manzon Allah ne, matuƙar al'ummar musulmi ba su zauna aka tattauna ba, to kada a yi mubaya'a ga wanda ya, kada a yi da wanda ya yi ma.
Ƙa'ida. Na'am. Na'am.
Yanzu zai ba da labarin yanzu ya aka yi mubaya'a khalifa Abubakar.
To ko mu jinkirta shi sati sosai insha.
La mushkila malam, ba mu da gaggawa. Yanzu na yi da'awa ban gama kawo dalili cewa hadisin da Ibn Kasir ya faɗa, Ibn Hajar al-Asqalani suka inganta cewa Khalifa Abubakar ya kafa hujja cewa shine farkon musulunci, wannan yasa ya fi dacewa da ya zama khalifan manzan Allah.
Kuma lokaci ya yi halin shi.
Khalifanci ya zama hakkin shi, wata ka'ida ce da la Khalifa Umar ya san da zamanta wala Khalifa Abubakar.
Na'am.
Zan kawo, amma babban misali kawai dan warware shubha, kila wani ba zai kalle ni ba a sati mai zuwa. Da Khalifa Abubakar ya san da zamanta, ya aka ya sa Umar khalifa bayan shi?
Sosai, tunda ba shi ba ne.
Tunda ba shi ne farkon, ya kamata a bisa ka'ida ya ce ni na fara karɓar musulunci, wane ne na biyu?
Wanda ya shi kuma sheshe zamanto.
Sai ya zama shi ne khalifa.
Na'am.
Amma Khalifa Abubakar ya yi wannan?
La.
A Sakifa nan gaba za mu faɗa me yasa ya yarda ya ce a zaɓi Umar, a zaɓi Abu Ubaida. Ya san da wannan ka'idar?
Bai san da ita ba. To insha Allah malam, muna godiya.
Amma a ina ka samu sati mai zuwa ma kammala.
Insha Allah. Masu kallon mu masu daraja, da fatan shirin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar da aka saba za mu je hutu, wanda muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku. A ci gaba da kasance tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Akar makalla, yanzu lokacin masu kallon mu ne insha Allah.
To malam, insha Allah in sun karɓi gurin su a wannan kaga dama lokacin su ne.
Insha Na'am. To insha Allah akar makalla kafin mu samu kira, na'am.
Na kafin ya zama su kira sosai da saƙonni su shigo.
Mhm, mhm.
So za mu ɗaura daga gurin da muka tsaya kafin mu tafi hutu.
Mhm, mhm, bismillah.
Cewa Khalifa Umar yana ba mu labari cewa ga abin da wani daga cikin manyan sahabbai ya faɗa, yana so bayan babu shi ya wani babban sahabi mubaya'a.
Ya ma wani mubaya'a. Mhm.
Kuma Khalifa Umar da ya samar da doka cewa daga yanzu kada a ƙara irin wannan zaɓen wani ya zaɓi wani, kawai abin da aka sani al'umman musulmi su taru.
Mhm. Na'am.
Musamman ma a wasu lafuzan hadisin shi mai magana ɗin ya faɗa Khalifa Abubakar haka aka zaɓe shi, kawai wani abu ne da ba tsarawa aka yi ba.
Sosai.
Kawai wani mutum ɗaya ne ya mishi mubaya'a, sauran al'umma suka bi.
Mhm. Na'am.
Khalifa Umar shi ma ba zuwa aka yi aka tattauna ba.
Na'am.
Khalifa Abubakar ya yi wasiya da shi. Ya ce saboda haka mu ma yanzu Khalifa Umar na tafiya, tunda an koya mana yadda ake yi, kawai za mu je mu samu wani daga cikin manyan sahabbai mu yi mai mubaya'a, shi kenan. To da labari ya tarar da Khalifa Umar, sai Khalifa Umar ya samar da ƙa'ida ɗin da malaman nan suke ta jan aya suna cewa an cewa amruhum shura bainahum.
Na'am.
Wa illa sahabban nan da la mushkila mala.
To malam. Mhm. Muna da wani bisa layi, afwan.
Ba mushkila, lokacin su ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Malam Mustapha Garba.
Malam Abu Talatan Mafara, barka da shigowa.
Yawa Alhaji Abu za ta fafara na gaishe ka da kuma babban bako na musamman Malam Yusuf Jobe.
Na godiya ƙwarai Alhaji, Allah saka da alkhairi.
Alkhairi ya gaishe da Alhaji Abu.
Wannan haja ta yau mai karbuwa ce tsakaninmu da ƴan uwanmu Ahlus sunna, kowa na son bayani irin wannan.
Na'am.
Lalle ba shakka malam. Lalle shi wani daman kunne abin da yake so ya ji shi yake ji.
Na'am.
Kamar yadda malam ya magana tadabbur.
Mhm.
Tadabbur wani abu ne mai girma fa cikin al'amarin addini. Kamar yadda malam ya faɗa, ba a addini ba, a duniya ma yanzu gaba ɗaya.
Sosai. Na'am.
Ana son komai a yi tadabbure shi kafin a aiwatar da shi ko a zo a yi. Kamar yadda malam ya faɗa, kana iya shekara 10 kana abu, amma ka baro yadda yake.
Sosai. Mhm.
Don haka mutum biyu suke son tadabbur, da wanda yake zai yin abu da wanda za a yi wa. In littafi ne za a yi bai da sako akan wani abu, to za a yi tadabbur.
Mhm.
Hatta ba kuɗin nan ma na zamani in ka duba da ake na soyayya ko abubuwa, za ga aka yi in mutum darta zai ba da action, to zai samu akta ya ne action ɗin da za a fahimta saƙon da waƙar ake son ta isar.
Sosai. Mhm.
Malam, saboda saƙon ya isa ga mutane kuma abin da ake son saƙon ya isa, to bari addini. To haka addinin nan na buƙatar tadabbur.
Na'am.
Hadisi ne, tarihi ne, ko menene, me yasa Allah ya ce bayan annabi ya yi yaƙi na sauke alƙur'ani, wani zai zo daga baya ya yaƙin ta'awi?
Mhm. Na'am.
Saboda idan aka sauke ƙur'anin aka gama sauke shi ba a yi tawilin ba, to lalle an buɗe ƙofa, wani abu zai shigo ba alƙur'ani. Alƙawari ne kuma Allah, wannan alƙur'anin zai tsare shi gaban da bayan sa, wani abu zai shigo ba.
Na'am.
Yasa da Allah ya yi annabi ya sauke shi, da ya sauke shi, sai Allah ya ce wani zai zo daga baya ya yaƙin ta'awili.
Na'am.
Lalle wannan bayani malam mun jaɗin sosai, muna godiya malam, Allah saka da alheri, a tashi lafiya.
Muna godiya
To Alhaji Abu, muna
Muna jin daɗi
ƙwarai
godiya sosai.
sosai.
Alhaji, Allah saka da alkhairi, mun gode ƙwarai, mun gode.
Allah ya ba da ladan zumunci. Na'am, to akar makala, bismillah ku.
Yawa, to kaga yanzu Khalifa Umar Ya samar da ka'ida wanda kuma za ka ga malaman nan masu raddada an ce wai Alkur'ani ya ce wa amruhum shura bainahum, wanda la a zaɓen Khalifa Abubakar aka yi shura, wala a zaɓen Khalifa Umar.
masu raddada cewa wa amruhum aka yi shawara
Wa ya fara samar da shi? Khalifa Umar. Shi ma bai ce Allah ya ce ai haka ba fa.
sosai.
La maslaha ce ya kalla saboda kar a haifar da fauda da saɓani ya bai. Amma kawai sai su ɗauka ayan nan su ce wa amruhum shura bainahum.
Na'am.
Magabatan nan sun san da ayan nan? Ba su san da ita ba.
Ba su ɗabbaƙa ta ba sosai.
A nan gurin ba su san cewa tana aiki ba, ba su fahimce ta a haka ba.
Sosai. Sosai.
Wannan hadisin na cewa Khalifa Abubakar ya ce shi ne farkon fara musulunci, saboda haka shi ya fi dacewa da kalifanci, la shi ya san da zaman shi wala Khalifa Umar.
Na'am.
Amma ta yaya? Abin da muke so mu tabbatar, in yanzu ba mu tabbatar ba zama mai zuwa.
Na'am.
Khalifa Umar bayan ya gama tabbatar da wannan ka'ida din, sai yanzu zai ba da labarin, tunda shi mai magana ya ce zaɓen Khalifa Abubakar wani abu ne da ya auku bisa kaddara.
Na'am.
Shi ma Umar Khalifa Abubakar kawai ya mishi wasiya. Saboda haka su ma yanzu za su je suwa wani mubaya'a, so zai zama baya su ma su zo su yi, tunda dai haka ake zaɓen nan.
Sosai.
To Khalifa Umar yana so ya zama cewa ya rufe wannan ƙofa din. To yanzu zai ba da labarin ya aka zaɓi Khalifa Abubakar.
Ya zaɓen abu
Labarin shi ne ya fi inganci sai wanda yake yana gurin, saboda yana ba da labarin wani abu da ya halarta.
sosai. Sosan gaske.
Yake cewa zai ba mu labari, ya ce wa innahu qad kana min khabarina hina tawaffa an-nabiyyu tawaffa Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wa sallam, a taimaka a haska muna annal ansara khalafuna wajtama'u bi asrihim fi saqifati bani sa'ida wa khalafa anna Ali wa Zubair wa man ma'ahuma wajtama'a al-muhajiruna ila Abi Bakr.
Sallallahu. Na'am. Na'am. Na'am.
Yake cewa labari ya tarar da mu a lokacin da Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Mai sharhi da ta'aliki a wannan littafin da nake karantawa na Bukhari yake cewa suna abin gan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi wafati.
Na'am.
To labari ya tarar muna, ya ce da labari ya tarar da mu Allah ya karɓi, lokacin da Allah ya karɓi manzon Allah din, annal ansara khalafuna.
Sallallahu alaihi.
Ansar mutanen Madina sun saba muna. Wannan yana nuna suna da wani abu da su suka tsayu da shi wanda ansaru ba su yarda da shi ba, ko kuma a ce la ansaru sun je sun yi gaban kansu.
Na'am. Sosai.
Wajtama'u bi asrihim, ya ce duk cikarsu suka taru a sakifa din Bani Sa'ada, Bani Sa'ida.
Na'am.
Wa khalafa anna Ali wa Zubair wa man ma'ahuma. Ali da Zubairu da waɗanda suke tare da su, su ma suka ƙi yarda su karɓi su bi mu ko su karɓi abin da muka yi.
Na'am.
Ya ce wajtama al-muhajiruna ila Abi Bakar, su kuma muhajiruna mutanen Makka da suka yi hijira sun taru gurin Khalifa Abubakar.
Na'am.
Wannan yana nuna ma cewa suna gurin Khalifa Abubakar.
Na'am.
Fa qultu li Abi Bakr ya Aba Bakar intalik bina ila ikhwanina haula'i min al-ansar.
Na'am.
Yace tashi mu tafi zuwa gurin ansaru. Yace fantalaqna nuriduhum, sai muka kama hanya muka tafi zuwa gurin ansar.
Na'am.
Falamma danauna minhum laqina minhu rajulan salihan.
Na'am. Na'am.
Har yanzu kaga Bukhari yana ta ɓuɓɓuye muna sunayen mutane.
Sosai.
Yake cewa a lokacin da muka kusa da zuwa gurin da su ansaru suke tare, sai muka haɗu da wasu mutane salihai guda biyu.
Sosai.
Fa zakara ma tama la'a alaihi alqawm. Suka ba mu labarin cewa lalle ku sani fa ansaru sun riga sun yanke hukunci, sun gama zaɓar shugaba.
Na'am.
Faƙala, saboda haka suka ce muna, sun gaya muna abin da ansaru suka yi ittifaki, sai suka ce muna aina turiduna ya ma'asharal muhajirin, ya ku taron muhajirin ina kuka dosa? Fa qulna nuridu ikhwanina haula'i min al ansar.
Na'am.
Fa qala la alaikum alla taqrabuhum iqdu amrakum.
Na'am.
Shikenan suka ce musu ina kuka yi ya ku nan taron mu muhajiruna? Suka ce musu la, za mu tafi gurin yan uwanmu ansar ne.
Na'am.
Suka ce to lalle ba buƙatar ku kusance su saboda su sun riga sun gama zaɓen shugabansu, kuma ku je ku naɗa naku shugaba.
Kuma ku je ku yi. Na'am.
Fa qultu wallahi la a'tiyannahum. Umar ya ce na ce wallahi sai mun tafi mun same su. Fantalaqna hatta atainahum fi saqifati bani sa'ida.
Muka tashi har muka je muka tarar da su a Sakifa ɗin Bani Sa'ida. Fa idza rajulun muzammalun baina zahranihim. Sai muka tarar da wani mutum an lulluɓe shi da kaya haka a tsakanin su, wanda yake ishara da nuni da wani guri muhalli na musamman ne dai, kamar shine babba.
Na'am. Na'am.
Fa qultu man hadha?
Sosai.
Sai muka ce wane ne wannan? Fa qalu hadha Sa'ad ibn Ubada.
Na'am.
Wannan shine Sa'ad ibn Ubada. Fa qultu ma lahu? Me matsalar shi? Qalu yu'aku. Kaga zazzaɓi ya kama shi, yana fama da rashin lafiya.
Na'am. Na'am.
Falamma jalasna qalilan tashahhada khatibuhum. Bayan mun dan ba mu jima da zaunawa ba, sai mai magana daga cikin su yayi kalmar shahada. Fa athna ala Allah bima huwa ahluhu.
Na'am.
Ya yabi Allah da abin da yake shine ahalin shi.
Mhm.
Thumma qala amma ba'd. Sai yake cewa fa nahnu ansarullah.
Na'am.
Mu ne mataimaka Allah. Wa katibatul islam.
Na'am.
Mu ne mafi yawa a musulunci. Mu ne mafi yawan musulunci. Mu ne katiba ɗin musulunci.
Na'am.
In dai yawa ake nema, runduna runduna, to mu ne muka fi yawa.
Runduna kenan. Mhm. Na'am.
Wa antum ma'asharal muhajiruna rahatun qad daffat daffatun min qaumikum.
Na'am.
Ku muhajiruna yanzu da kuka zo a nan har ya zama a maganar khalifanci kuna ganin kuna da ta cewa ku sani mutane ne 'yan kaɗan fa.
Mm. Waɗansu 'yan jama'a ne.
Da wasu jama'a ne da ba su taka karya suka karya ba, da suka rabu da al'ummar su suka zo a nan gurin, muka taimake su, muka ba su mafaka.
Mhm. Gori za su yi musu kenan.
Fa idza hum yuriduna an yahtaziluna min aslina.
Na'am.
Yanzu suna so menene?
Mhm.
Su ɗauke mu daga abin da yake shine menene? Asalin mu.
Mhm.
Wa an yakhdunana min al'amri, su kawar da mu akan al'amarin abin da yake da alaka da menene? Shugabanci.
Na'am.
Ya ce falan ma sakata, a lokacin da ya shiru, arattu an atakallama, sai na so in yi magana.
Mhm.
Wa kuntu qad zawwartu maqalatan a'jabatni uridu an uqaddimaha bayna yaday Abi Bakr.
Na'am.
Wa kuntu udari minhu ba'da al-haddi, falamma aradtu an atakallama qala Abu Bakr ala rislika, fakarihtu an ughdibahu fatakallama Abu Bakr.
Mhm.
Khalifa Umar a dunkule ya ce na shirya kalmomin da nake ganin sun fi kyautuwa da dacewa, waɗanda na ga ya kamata a faɗe su a nan.
Mhm.
Na so in kaddamar mashi Khalifa Abubakar, illa dai kawai ina ɗan bin dubaru na, ina bin abubuwa a hankali a hankali.
Na'am sosai. Mm. Mhm, mhm.
Na lokacin da na so in yi magana sai Khalifa Abubakar ya ce ba buƙata.
Ya ce ka jira.
Ni kuma sai na ga ba buƙatar ya zama na fusata shi.
Sosai. Na'am.
Sai Khalifa Abubakar ya yi magana. Me ya faɗa? Kaga ya san da wacan ka'idar. Faƙala ma zakartum fikum min khairin fa antum lahu ahlun.
Na'am.
Abinda kuka faɗa na alkhairi ba ma inkarin shi, da gaske kun taimaka ma addinin Allah kuma ku ne mafi yawa.
Mm. Mhm, mhm.
Walam yu'rafa hadha al-amru illa li hadha al-hayy min Quraish. Amma fa duka kuna tuya ne, kuna mantawa da menene? Albasa. Wannan musuluncin da kuke cewa kun taimaka ma, da wannan aksariyar da kuke da shi na musulmai, duka albarkacin wa kuka san shi?
Mhm, mhm.
Albarkacin wani mutum daga cikinmu.
To fa.
Wa qad raditu lakum ahada hadhaini ar-rajulaini. Na yarda ku zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan mutanen guda biyu. Fa bayi'u ayyuhuma shi'tum, kuwa duk wanda kuka ga dama mu baya.
Mhm. Na'am.
Fa akhadha bi yadi, Umar ya ce sai ya riƙe hannuna, wa bi yadi Abi Ubaida, ya riƙe hannun Abi Ubaida, wa huwa jalisun bainana, yana tsakanin mu a tsakanin.
Tsakaninsu. Mhm.
Wannan kaga Khalifa Abubakar ya san da wannan ka'idar, ya daga hannuwansu.
Na cewa awwalu man aslama
A nan Sakifa ya kawo wannan.
bai ambace ta ba.
Duk dalilan da malaman nan suke kawowa ta in an tashi wai ina Imam Ali ya kafa hujja da hadisin Gadir, duk hadisan da kuke kafa hujja da su kan kalifancin Khalifa Abubakar ba ko ɗaya da Khalifa Abubakar ya kafa hujja da shi.
Sosai.
Wa illa a ina ya kafa hujja da su? A Sakifa ya kafa hujja da su?
Kalla.
Amma in ya zama tunda Ali ne akwai buƙatar a gaya muna, balanta dama mu mun fi son haka, ku ne ba ku san Ali ya kafa hujja ba. Wa illa Imam Ali ba iya hadisin Gadir ba, la hadisin ma farkon saukar
Sosan gaske. Gadir ba sosai. Wahayi sai da ya ambato shi sosan gaske.
wahayi sai da ambata da shi. Sallah ma farkon wanda ya fara karɓar musulunci sai da Imam Ali ya kafa hujja da shi.
Sosan gaske.
Illa ku ba ku sani ba ne, kuma ba wai a littafanmu ba, ana kuma ba.
Sosai.
Wannan yake cewa saboda haka na yarje muku, Mutane ne guda biyu. Wani yana nuna ma Khalifa Abubakar a kwakwalwar shi ya san da maganar a kawo falala mutum ya zama khalifa. Lala.
Babu.
Kuma nan ba gurin tawadu'u ba ne, kamar yadda wani malamin sunna ya ce nan ba a tawadu'u insafi.
Sosai.
Musamman ma a nan gurin da ana ƙoƙarin a yi rigima. To mutum ya tsaya tawadu'u zai ƙara ma rigima rigima ne.
Sosai kuma sosai.
Faqala qa'ilun min al-ansar, ko haska muna wani mutum daga cikin ansaru ya ce ana juzailuha al-muhakkak wa uzaiquha al-murajjab minna amirun wa minkum amirun ya ma'ashar Quraish.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni yanzu zan kashe rigima ɗin nan, ni ne wanda zan warware qadiyan nan kawai, ba wata magana, akwai shugaba a cikin ku, akwai shugaba a cikin mu, ya ku taron Qurayshawa.
Eh.
Fa kasura laghatu, daga nan cece kuce ya yawaita, wartafa'at aswad,
Mm. Mm. Hargowa ta kace. Mhm.
sautuka suka ɗaukaka, hatta fariktu min al-ikhtilafi, har sai da na ji menene tsoron ayi saɓani.
Mm. Na'am.
Fa qultu ibsut yadaka ya Ababakar. Umar kawai ya ce Khalifa Abubakar ba mu hannunka. Fa basata yadahu fa bay'atuhu, kawai ya ba da hannun shi ne mishi mubaya'a. Shura aka yi, zaɓe aka yi, Khalifa Abubakar ana cikin rigima kawai ya ce ba ni hannunka, ya ba ni hannu.
Kalla. Ana ma cikin rigima.
Shine abin da wane ne wancan sahabin yake cewa mu ma yana rasuwa za mu je kawai mu kama hannun wani mu ce mu yi mai mubaya'a, saboda shi ma haka yi.
Za mu je mu ma mu buga wani. Sosai.
Wa baya'ahul muhajiruna, muhajiruna suka yi mubaya'a, thumma baya'atul ansaru, sannan ansaru suka yi.
Sosan gaske. Mhm.
Wa nazauna ala Sa'ad ibn Ubada fa qala qa'ilun minhum qataltum Sa'ad ibn Ubada. Wani daga ciki yake cewa lalle kun kashe Sa'ad ibn Ubada.
Na'am.
Yanzu ma malam Bahaushe yana faɗa cewa ne ai da yamin abu kaza sai da na ɗauke wuta wallahi.
Mhm.
Kaga Bahaushe yana faɗa ya ce qataltum Sa'ad ibn Ubada, kun sa Sa'ad ibn Ubada ya ɗauke wuta.
Sosai. Sosai.
Fa qultu, Khalifa Umar ya ce qatalallahu Sa'ad ibn Ubada.
To fa.
Ko dai Allah ya sa shi ya ɗauke wuta, wasu suka ce la, addu'a ya mai Allah ya sa ya ɗauke wuta, Allah ya kashe shi.
Wanda Larabawan ai kaga su in aka faɗi wannan ibaran sun san me sosai.
Wa qala Umar, Umar ya ci gaba da cewa wa inna wallahi ma wajadna fi ma hadarna min amrin aqwa min mubaya'ati Abi Bakr, khashina in faraqna alqauma wa lam takun mubaya'atun.
Mhm.
Ba mu tarar da akwai wani abu da ya fi dacewa da dacewa da ƙarfi ba, ba ce kawai mu yi khalifa Abubakar mubaya'a.
Mhm.
Kun kafa hujja da ya ba da sallah shine farkon musulunci, shine sahibihi a kogon Hira, shine duk ba wannan magana malam, ai ana tsane ake yin shi.
Kalla. Babu. Duk wannan kanikancin na mutanenmu ne.
La wallahi duk malamai suka samar da shi a baya wallahi.
Kanikancin mutanen baya ne.
Yace kawai me yasa? Saboda mun san in muka rabu da su ba a yi mubaya'a ba, an yi bayi'u rajulan minhum ba'dana, muna jin tsoron mu tafi suwa wani mubaya'a a cikin su.
Wata mu.
Fa in ma baya'anahum ala ma la narda, ko mai mubaya akan abin da ba mu yarda da duk wanda za su zaba, wa in ma nukhalifuhum, ko mu saba musu, fa yakunu fasadin, daga nan fasadi ya auku a bayan kasa. Faman baya a rajulan ala ghairi mashuratin min almuslimina, saboda haka duk mutumin da ya ƙara zaɓen shugaba ba a tattauna ba, fala yutaba'u huwa wala alladhi baya'ahu takarratan an yuqtala.
To fa ƙa'ida kulliya.
Kawai yanzu daga yanzu ka'ida ce kar a ƙara zaɓen kowa ba a tattauna ba.
Dole sai an zauna an tattauna matsala.
Dole sai an tattauna.
Mhm.
Ina aka samu da shura? Aya alqur'ani ce? La, Khalifa Umar shi ma ya ce alqur'ani ya ce wa amruhum shura bainahum. La, ya faɗa wancan abin da ya auku lokacin Khalifa Abubakar, Allah ya taimake mu fa muka tsira, alkhairi ya auku, shi muke so kar wasu su zo su maimaita.
Bai faɗe ta ba. Mhm.
In suka maimaita zai iya yiwa menene fasadi da bala'i ya auku.
Fasadi su.
Wannan shine dalilan shi. Amma ya kawo wata amruhum shura bainahum, Allahumma illa sai malaman nan za su ce bai san wannan aya alqur'anin ba.
Mhm.
Wannan ku ɗauke muna mu faɗi a ina muka ɗauko,
Na. Mhm.
a taimaka a ɗauke muna a bayan labule.
Na'am, insha Allah.
Yawa nan mai sharhi ya yi ta bayanin shi,
Na'am.
ba buƙatar makaranta, zama mai zuwa ma ci gaba. Aljami'u al-musnad as-sahih al-mukhtasar sahihul Bukhari ne ko haska mana.
Na'am.
A tahqiqin Muhammad Zuhairu Nasir Nasir ne, bugun Daru Ɗaukin da Jani, a juz'i littafin na da juz'i 9, juz'i na 8, shafi na 169 zuwa 172.
Na'am.
A zama mai zuwa muna da rai da lafiya insha Allah za mu dora. Masu kallo sai haƙuri, mun samu Matsalar na'urorin sadarwa kama daga na waya da kuma na sosai sosai.
Ne sosai, muna ba da haƙuri sosan gaske. Duka ɓangare biyu sosan gaske saƙonnin ba sa shigowa kuma kira
Saboda a bisa ƙa'ida ma kiran Alhaji Abuba mu sanya aka ya shigo ba, saboda a ƙa'ida bai kamata a ce yanda yan matsalolin suke nuna bai kamata ya shigo ba, amma ya zama cewa kiran ya shigo.
ya aka yi shigo ba, ittifaki ne sosan gaske. Tunda kusan tun dawowar mu ina ta muhawalan abun nan dai hanyar saƙon in gani ta gyaru.
Sosai sosai, muna fama da matsalolin insha Allahu. Amma in mutum yana da tambaya ko iskali, zama mai zuwa zai iya yi.
To zai iya.
Amma zama mai zuwa bai samu yi ba, ko bayan shekara ne ko na wuce ya dawo da ni ya ce a guri kaza ka faɗa ina da gyaran fuska, wannan ƙofa a buɗe take.
Sosan gaske. To muna godiya sosai akar makalla, tare da kuma ƙara ba da haƙuri ga masu kallo kasantuwar dai hanyar sadarwar ta ɗan samu tangarɗa.
Haƙuri sosai sosai sosai, samu matsala.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi ne, Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.